Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku wasu hanyoyi guda uku wanda zaka gyara wayarka idan tana yin slow, ma'ana idan wayarka ba ta yin sauri. Saboda muna amfani da wayar mu yau da gobe, sai mu tashi wata ran kawai mu ga wayar tamu ta irin kawai muna amfani da sai mu ga tana makalewa, ba ta yi mana yadda muke so. Wasu abubuwan duk ba ma jin daɗin mu'amala da wayar mu. Saboda shi idan waya tana makalewa ba ta sauri, zaka ji duk kwata-kwata baka jin daɗin amfani da wayar. To amma kafin nuna muku wayannan abubuwa guda uku, zan kawo muku wannan tasha, ita ce ta ɗauki wannan nauyin wannan bidiyo. Tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Salis GSM Tech, kamar yadda kuke gani haka. Tasha ce wadda take koyar da abubuwa na technology wanda suka danganci waya da kwamfuta, duk da irin abubuwan da muke koyarwa irin sa Salis GSM Tech yake koyarwa. To ina fatan za ku je ku yi masa subscribing, duba da yanda idan kuka ga yana da ƙarancin subscribers, to bai daɗe da buɗe ta ba. Ina fatan za ku je ku yi masa subscribe. Idan kuka shiga tashar sa, za ku ga an rubuta subscribe kamar haka, sai ku danna masa haka. Za ku ga ƙararrawa ta fito, sai ku danna haka, sai ku danna akan all. To duk lokacin da Salis GSM Tech ya saki sabon bidiyo, za ku gan shi. To mu shiga cikin shirin da nuna muku wayannan abubuwa guda uku da za ka gyara idan wayarka ba ta yin sauri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka magance matsalar idan wayarka tana makalewa ba ta yin sauri. Ma'ana hanyoyi guda uku da na ce zan nuna muku wajen magance wannan matsalar. Wannan so da dama akwai mutane da dama za ga suna amfani da wayoyinsu, wani lokacin za ga sun yi sun yi sun rasa yaya za su yi da su wajen su ga kan cewa wayannan wayoyin nasu sun daina makalewa, sai dai kawai kaga sun haƙura suna ci gaba da amfani da wayoyin a haka. Wani lokacin kuma za ka ga wasu sun yi wiping wayarsu, sun goge komai akan wayar, ganin kan cewa wayar ta dawo ba ta yin slow. To akwai lokaci da dama da zaka ga ba matsalar sai ka goge wayar ka gaba ɗaya ba ne wannan abin zai dawo ya daina maka slow. Akwai hanyoyi da zaka bi wajen ka ga ka dawo da wayar ka ba ta yin slow. Idan ka yi wayannan hanyoyin ka ga bata daina ba, to shine zaka iya tafiya da ka je ka yi wiping ɗin wayar, ma'ana ka goge komai na kanta bayan ka yi backup ka ɗeba abubuwan ka na kanta ka goge. To amma me duk wannan goge-gogen hanyoyi ne dogaye wanda za su baka wahala. Ya kamata a ce ka gwada wayannan abubuwan guda uku da na ce zan nuna kafin ka je ka goge wayarka, saboda idan ka goge wayarka ka san dole za ka rasa wasu abubuwa. To me za mu fara? Abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo mu shiga cikin developer options. A cikin developer options za mu nuna muku kusan abu guda biyu a cikin guda ukun da na ce zan nuna muku yanda za ka magance matsalar idan wayarka ba ta yin sauri, ma'ana tana yi maka slow, tana makalewa. To menene? Yanzu sai mu zo mu shiga cikin developer options, sai mu zo mu shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka. Mun shiga settings ɗinmu na kan waya, sai mu yiwo ƙasa. Muna yiwa ƙasa, ga guri nan da aka rubuta about phone haka, sai mu zo mu sai mu danna akai. Muna danna akan about phone zai nuno mana haka. Yana nuno mana haka, ba inda za mu je, sai mu zo ga guri nan da aka rubuta build number. Shi wannan build number din a nan za mu yi activating din developer options. A baya na koyar da yadda ake shiga developer options, amma yanzu tunda hanyar ta biyo da mu ta nan gurin, dole za mu nuna muku yadda za a shiga developer options din. Sai ka zo kan nan gurin, sai ka danna kusan so bakwai ko so shida. Misali sai ka danna haka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kun ga haka? Kana dannawa kun gani mai gashi nan, "You are now a developer." To in baka yi haka ba, wannan abin da zan koyar da kai guda uku ba za ka iya shi ba, dole sai ka fito da developer options. To yanzu me za mu zo mu sai mu dawo baya haka. Muna dawowa baya, kun ga mu gama a cikin settings, sai mu yo ƙasa. Muna yiwa ƙasa, ga mu nan za mu ga guri da aka rubuta system. Wata wayar kuma za ga rubuta system only kawai, system kawai, babu updates ɗin nan, saboda ya danganta da version ɗin Android ɗin da kake amfani da shi. Ina amfani da version 10 ne, shi yasa ya mun haka. Wasu kuma masu version 7 ko version wani abu za su iya ganin abu wanda ba haka yake ba, ba rubutun ba ɗaya ba ne, za su iya ganin iyaka system. To duk hanyar ɗaya ce, bambancin kawai kalilan ne. To idan ka kula da yanda ne haka, kai ma duk za ka yi akan taka. Sai ka zo me, sai ka danna akan nan gurin haka. Kana danna akai za ku ga, kun ga wannan guri, ga guri da aka rubuta developer options. Kun ga developer options ya fito. Fitowar developer options dama shine abin da muke so. Idan baka yi abin da muka yi a baya ba, idan baka danna akan build number ɗin nan so shida ko so bakwai ba, wannan abin ba zai taɓa fitowa ba, ko ka shiga ba za ka gani ba. To danna da muka yi shi yasa wannan gurin ya fito mana, sai mu danna anan. A baya na yi bidiyo akan yadda ake shiga developer options din. To yanzu abu na farko da za mu fara yi wanda za mu gyara wayar mu idan tana mana slow, tana makalewa, sai mu yo ƙasa. Akwai background process limit da za mu zo mu kashe, sai mu yo ƙasa. A can wajen ƙarshe yake. Ina ne? Yawa, gashi nan, kun gani, background process limit. A background process limit ɗin nan sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna akai, Za ka iya ganin wayarka maybe a nan gurin take, ko a wannan gurin, ko a wannan gurin, a wasu gurare daban-daban. Sai ka zo mai kawai ka dawo da wannan abin, a maimakon ya zauna a standard limit sai ka so shi a no background process. Saboda wasu wayoyin, kamar yadda muka nuna muku a hanyoyin shiga developer options, wasu wayoyin za ka ga ba su da RAM sosai, ba su da storage da sauransu. Idan ka sa musu wasu abubuwan, za ka ga wayoyin suna maka slow saboda aikin da ka sa su yana musu yawa. Sai ka zo nan gurin da aka sa no background process limit, sai ka sa shi a no background process limit. Wannan shine abu na farko. Kun gani, ka kashe background process limit, ka kai shi a off. Idan ka danna sai ka da shi kan nan no background process limit. Babu wani process da ya rinka running a background kenan. Kana da limitations a processes ɗin da suke running a background. Ku yi haƙuri, na saka turanci, ban sanya zan saka kalmar ba ne. To idan ka yi haka sai ka yo sama, akwai window animation, sai ka yo sama. Kana yi wa ƙasa, bari in zo nuna muku window animation. Wannan ne scales. Kun gani, gashi nan window animation scales, shi ma sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna a nan gurin sai ka da shi kan off. Wasu wayoyin idan ka da su kan nan 0.5, kamar tawa, kun ga tana yi min sauri a 0.5. Idan taka ka zo ka tarar da ita a nan gurin ba ta yi maka sauri, sai ka da ita akan nan kawai, ka kashe animation ɗin nan, window animation din, sai ka kashe shi. Kana kashe shi, ga gurin da aka rubuta transition animation scale, shi ma sai ka danna akai, sai ka zo mai sai ka kashe shi. Ga gurin da aka rubuta animator duration scales, sai ka danna akan nan gurin, shi ma sai ka mai da shi off. Kun gani, kana yin haka ka abu na biyu kenan wanda zaka ƙara wayar ka sauri. Ina fatan a cikin abubuwan nan guda uku da zan yi, insha Allah idan kai wayar ka zaka ga tana yin sauri. Yanzu saura abu na uku, sai mu tafi abu na uku. Bari mu dawo kan desktop, bari mu dawo abu na uku.
Abu na uku kuma, sai ka zo sai ka shiga cikin settings ɗin nan haka. Kana shiga cikin settings sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, akwai guri da aka rubuta apps. Wata wayar zaka ga an rubuta apps and notifications, sai ka danna akan nan gurin app ɗin nan haka, sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka yiwo haka, ga guri da aka rubuta apps. Wata waya idan ka shigo za ga application ɗin duka a ƙasa, wata kuma kamar mu da muke amfani da Huawei za mu ga apps ɗin mu aka, sai mu danna akai, duk ya nuna maka applications ɗin da suke kan wayarka. Sai ka yiwo ƙasa ka duba wani application ne da wani application ne akan wayarka wanda baka amfani da shi kuma baka son ma ya zauna akan wayarka, saboda suna daga cikin application ɗin da zaka ga suna running amma me suna ci maka storage akan wayarka. Yanzu bari in duba application ɗin da bana so akan wayata. Ina duba, ku ɗan yi haƙuri. Yanzu misali ga wannan Netflix ɗin, misali bana amfani da shi, sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka zo mai ga guri da aka rubuta clear storage ɗin nan, saboda suna creating wata folder akan wayoyi. Idan kai haka zaka goge duka datar da yake kan wannan application ɗin, ba zai bar maka wata folder ba wadda za ta zama kamar cache folder wadda ta ɗauki duk abin da wannan application ɗin yake. Idan kai clear data haka ka goge duka datar da yake yi, sai ka dawo baya, sai ka zo nan guri, ga guri da aka rubuta uninstall, sai ka cire shi. Idan ka cire shi, ka samu duk applications ɗin da suke kan wayarka da yawa waɗanda baka amfani da su, duk kai musu haka, to zai zama na duk lokacin da kake amfani da wayarka zaka ji wayarka ta ƙara yin sauri ba kamar da ba. Yanzu ga wannan ma shi ma misali Go Money ɗin nan bana amfani da shi misali, sai yanzu nan gurin kun ga sai in danna akan clear cache da kuma clear data. Komai na application ɗin zai goge wanda ya bari akan memory card ɗina, memory ɗin wayata kai, sorry. Sai ka zo haka sai ka danna akan uninstall. Kana danna akan uninstall sai ka danna haka, sai ka cire wannan application ɗin. To wannan hanyoyi guda uku su ne wanda za su taimaka maka wajen idan wayarka tana fama da irin wayannan matsalolin, insha Allah a cikin abubuwa guda uku nan zaka ga kai maganin wannan matsala akan wannan abubuwan, saboda mutane da yawa wannan abin yana damun su. Kamar yadda na faɗa, wasu sai dai su goge wayar su, ba su sanya za su yi ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shi ne bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Shi wannan subscribe da kuka ji muna ta cewa ku danna mana ba komai ba ne, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa don mu ji mu saka muku sababbin bidiyo. Nagode.